Huɗuba daga Juma'a, saƙo daga manyan maluma na gari.
Huɗuba daga Juma'a, saƙo daga manyan maluma na gari.
Yau ranar Juma'a ta zo ga musulmin duniya.
Haka ne.
Ga saƙo za mu ji daga malamanmu na tarbiya.
Haka ne.
Saƙo daga mimbarori za mu isarwa duniya.
Haka ne.
Allah samu rabauta mu samu albarkar ran Juma'a a gari.
Huɗuba daga Juma'a, saƙo daga manyan maluma na gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musulmai a sassan duniya duka baki daya. Mun shigo gidajenku bisa alkawali kamar kan da muke muku kowane mako na kawo muku hutubar Juma'a tare da tambayoyi daya bayan daya. Cikin unguwa na waton Ablekuma Joma za mu kawo muku waton abin da Allah ya sawwaka a gare mu. A cikin wannan masallaci mai suna Masjid Al-Furkan za mu shiga mu kawo muku hutuba. Amma imam da yau wanda zai bada sallah na imani yana kusa, za mu je wato mu tuntube shi, mu ji daga gare shi maudu'u da ya rubuta da zai ba mu amfani a cikin wannan masallaci. Ku sani fa, bayan wato hutuba akwai tambayoyi da za mu yi ma sauran jama'a. Mun kuma zauna da imam mu ji daga gare shi karin haske akan wato maudu'u da ya bamu. Bayan haka mun kuma shiga cikin gari mu ji daga sauran musulmai daya bayan daya amfani da suka samu daga imamansu a kan mimbarorinsu na hutuba. Tare da ni abokin aikina Muhammad Ridwan Bashir, sunana Mahmud Abdulmumin daga cikin unguwa mai suna Ablekuma Joma. Ku kasance tare da mu, za mu shiga. To jama'a, kamar kan da na gaya muku, za mu shigo ga wannan masallaci mai suna Masjid Al-Furkan. Ga imam kuma wanda ya kasance zai ba da sallah, shi ne Imam Murtada Muhammad. Zan ji daga shi maudu'u da ya rubuta da zai ba mu amfani a cikin wannan masallaci. Imam, Allah ya karba.
Amin, amin, amin.
Farkon saduwa da kai kenan akan wannan tasha Gaskiya TV.
Haka ne.
To ina son ji daga kai maudu'u da zaka ba mu amfani a kan mimbarinka yau.
Ana alhamdulillah ala kulli hal. Ina jin yau hutuban mu ko maudu'in mu zan ce da za mu baye ya amfanar da mu, ya amfanar da al'umman musulmi gaba daya, shine dangane da bukin Christmas na 25 December. Shine ainihin maudu'in mu na yau, yanda za musulmi ya san matsayin shi, ya gane matsayin 25 December a addinin musulunci. Ina jin maudu'in mu kenan na yau, insha Allah.
Jama'a, kun ji maudu'u da yau za mu saulara. Wannan maudu'u na imani tana da fadi sosai. Malumma daban-daban, kowa ka hadu da shi zai baka nashi waton sharhi dangane da abin da ya fahimci da waton biki na Kirsimeti. Ina neman ku kasance tare da mu. Me za mu ji daga imam? Ku kasance tare da ni. Sunana Mahmud Abdulmumin, tare da ni abokin aiki na Muhammad Ridwan Bashir.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Dangin godiya ya tabbata ga Allah, sarkin nan da ya kawo halittar sammai da kasai da ababen da ke gudana tsakaninsu. Mun shaida mun tabbatar cewa babu wani sarki da ya cancanci bauta sama da kasa da gaskiya koma bayan Allah makadaicin sarki, sarkin da bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Haka nan kuma muka shaida muka tabbatar cewa annabi mu Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzonsa ne. Allah ya aiko shi da addinin musulunci. Allah ya fifita shi akan halittu gaba daya. Siran Allah da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi gurabunsu har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya dadin sira gare su. Bayan Allah, yau kuma sabuwar juma ne kamar kullum yanda muke tattaruwa a wannan bigiri, jami'anmu, masallacinmu Masjidul Furqan, Kowace sati muna tattaruwa mu yi karatu, mu tunatar da kanmu ababen da muka samo daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai buya gare mu ba, Allah na kiran muminai masu imani a siffa mai da ya fi kowace siffa a cikin Alkur'ani. Allah ya kiraye mu cewa ya mu wa'annan da muka yi imani da Allah, mu ji tsoron Allah gaskiyan jin tsoro, mu ji tsoron Allah a aikokinmu, mu ji tsoron Allah a zamantakewanmu, mu ji tsoron Allah a gidajenmu, gaskiyan jin tsoro. Kada dayanmu ya yadda ya mutu ya bar duniyan nan face yana musulmi. Allah ka kashe mu a addinin musulunci. Hakanan kuma Allah ya kiraye masu imani a cikin Alkur'ani. Allah ya ce, ya ku waɗannan da kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah gaskiyan jin tsoro. Bayan mun ji tsoron Allah, kowane lokaci in za mu faɗi zance, mu faɗi zance wanda yake mai katari. Duk lokacin da za mu hurta wani zance a kan harsunanmu, mu kokarta, mu waiga, mu duba wa'annan zancen ya dace ya fito bakinmu, ya dace ga musulmi, ya dace a ce mu muka hurta wa'annan zantuttuka. Kamar me yasa Allah ya ce muna mu hurta zantuttuka masu kyau? Allah ya ce in mun yi haka zai gyara muna ayyukanmu dare da rana da muka samu tangarda a cikinsu, sa'an nan ya gafarta muna zunubanmu. Waɗanda suka yi biyayya, suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, su ne waɗanda za su samu babban rabo idan kiyama ta yi, shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Bayan Allah, yau tattaruwanmu nan za mu yi karatu, karatun da za mu yi zai dogara ne kan haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Yana ɗaya daga cikin manzannan da Allah ya aiko, yana ɗaya daga cikin fiyayyun manzannai, wato ulul azm. Annabi Isa yana cikinsu. Ba zai kai kwana biyu gare mu ba, nan za a samu waɗansu al'umma da yake za su tattaru ko su tara kansu suna buki na haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Akan haka muka ga ya dace mu saya nan mu tunatar da kanmu. Musulmi, kai waɗannan ababen da za a yi bai shafe ka ba, bal addininka ba abin da ya zo da shi kenan ba. Za a samu iyayenmu, wa'yansunmu, mu sa kanmu, ɗiyanmu suna aikaceceniya, suna kai kawo cikin waɗannan buki na Kirsimeti da addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Su waɗannan da suke murnar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, annabin Allah, yau za mu yi wasu bayanai game da halittun Allah. Allah makadaicin sarki, gagara koyo gagara misali. Halittu da Allah ya yi, Allah ya kasa halittu daidai dangi hudu. Halitta na farko, Allah ya halicci halittan da yake ba shi da uwa ba shi da baba, shine kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam, Allah ya halicce shi ba da uwa ba, ba da uba ba. Ganin daman Allah ne, kamar yadda ya gaya muna cikin Suratu Ali Imran. Allah na cewa, "Inna masala Isa ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun." Lalle tabbas mai karatu ko mai sauraren Alkur'ani, kasancewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kwatankwacin misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar dai misalin Annabi Adam ne da Allah ya halicci Annabi Adam. Halittan Annabi Adam, Allah ya halicce shi ne da turbayan kasa da ya kwaba, sai Allah ya ce ma wannan turbayan, "Kun, ki kasance," sai ta kasance mutum, ta zama Annabi Adam. Ce sa Annabi Adam halitta ne, shine farkon halitta da Allah ya halicce shi ba da uwa ba, ba da uba ba. Sa'an nan kashi na biyu cikin halittan da Allah ya yi shine Allah ya halicci Nana Hawwa'u, wannan da yake ita ce kakanmu. Allah ya halicce ta, aka same ta da uba ba da uwa ba, wato shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam yana kwance, sai Allah ya fidda hakarkarin shi ya halicci mai matarsa Nana Hawwa. A lokacin da aka halicci Nana Hawwa, Annabi Adam ya ganta kwance, sai ya tashi zai kusance ta. Allah ya tambaye shi, "A'a, kai kadai na halicci, ya kaga wata sabuwar halitta kusa da kai Za ka je ka huskance ta ko za ka kusance ta? Sai ya ce, ai na san ta, dalilin sanin da na yi mata, na san an halicce ta ne daga abu mai rai, wato Hauwa, an halicce ta daga abu mai rai, shine shi Annabi Adam. Shi mai rai ne, aka fidda abu cikin shi, aka halicci Nana Hauwa. Kaga nan mun samu halittu da yake sun bambantu guda biyu, da yake Allah ya halicci ba uwa ba uba, aka halicci wani kuma ga uba ba uwa. Sai aka zo kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah da yake yana da ikon yin komi, sai ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam da uwa ba uba. Wannan nuna muna Allah mai iya komi ne lokacin da ya ga dama. A lokacin da aka halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yana da mahaifiya ba uba, Allah bai saya wurin ba, sai ya komo kuma kan halittar ni da kai, sai aka same mu halitta da uwa da uba. Wannan nuna muna cewa Allah na da ikon yin komi. Shi sa bayin Allah, yau muna roƙon Allah karatun da za mu yi, Allah ya muna jagora, ya kiyaye muna harshenmu, mu samu mu faɗi abin da yake shine ingantacce da aka samo bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Musulmi, addininka bai yadda da bukin Kirsimeti ba. Musulmi, haramun ne a same ka inda ake aikata wannan aiki, ake bukin Kirsimeti, a samu 'ya musulmi tana wannan wurin, wai tana taya wa'annan da yake bukinsu ne murna. Bayin Allah, yau in muka dubi zangonninmu gaba ɗaya, wa'anda su suke da bukinsu, mu musulmi ma mun karɓi mun fi su. Mu muka sa kanmu ciki, alhalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaya muna a hadisinsa cewa, "Man tashabbaha bi qaumin fahuwa minhum." Duk mutumin da zai kwatanta kansa da wasu al'umma a nan duniya, duk yadda za ka doki kanka ka kwatanta da wasu al'umma, yadda suke addininsu, yadda suke rayuwansu, in kai kuma ka kwatanta kanka da addininsu da irin yadda suke rayuwansu, Annabi wai a gaya maka cewa fahuwa minhum, kai ma kana tare da su. A ranar tashin kiyama, Allah zai tada kai cikin masu bukin Kirsimeti. Allah zai tada kai suna tattare, inda Allah zai zo ya yi musu hisabi kan cewa Allah yana da da, Allah ɗayan uku ne, Allah kuma haifaffe ne. Shi sa bawan Allah, in dai muna gudun wannan rana, Allah ya tare mu, yana muna tambaya game da abin da mu aikata a duniya. Duk wani musulmi mai imani na ƙwarai ya janye jikin shi ga buki na Kirsimeti da ke gabanmu. Allah kai muna katari a addininmu, a rayuwarmu gaba ɗaya. Bayin Allah, Allah wai a gaya muna shi makadaicin sarki bai riki da a rayuwa ba, bai dace ma a ce Allah yana da da ba. Allah ba shi da da. Wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma ba wani abin bauta da ya kasance za a ɗauke shi, a daidaita shi, a danganta shi, ko a yi daidai da shi a wurin bauta tare da Allah. An zo wurin bauta, ba a ɗaukan kowa komin girman shi da darajansa da mutuncinsa a daidaita shi a wurin Allah a wurin bauta. Allah bai riki da ba, kuma ba a ɗaukan wani a ce shi da Allah sun yi ɗaya a wurin mulki. Yau mu dubi shugabannin duniya da sarakunanmu. Idan wani sarki na mulki ko yana jagorantan wasu jama'a ko wani kungiya, yana mai ciwo a ce wannan karaga kujeran mulkin da yake kai an samu wanda zai zo ya fidda shi kan mulki. Yau mu duba shugabanni, politicians mu, in lokacin zabe ya kai, wanda yake minista ko MP yana ƙoƙarin sa kuɗi cikin ainihin takarar da zai yi, ba don komi ba, don makamin shi ya danke a hannunsa, ya riƙe shi yadda yake so. Amma Allah shi mulkinsa bai karewa dare da rana, kulla yaumin huwa fi sha'an. Kowace rana, kowane lokaci Allah yana cikin sha'ani, al'amarin shi kuma na gudana yadda ya kamata. Allah wai bai riki da ba, kuma ba wani abin bauta da za a danganta a kara shi wurin bauta koma bayan Allah. Sai Allah ya ce muna, in kai baka gano cewa karatun da ake yi maka, ko mu masu saurare ba mu gano abin da ake faɗi ba, cewa Allah ba shi da da ko wurin bauta shi kaɗai ne, inda za a samu wani abin bauta a kara kan Allah, Sai Allah ya ce muna, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Da a wannan lokaci Allah biyu ne ko dayan uku da ake faɗi, to da kowane Allah, kowane Ubangiji zai nemi shi halittan shi, halittan da ya halicci mutanen shi shine na Pakistan, mutanen Ghana shine Allah na biyu, mutanen China shine mutanen Allah na uku. To da kowane Allah zai nemi a ce shi mutanen shi ya fi mutanen wancan Allah. Me ake danganta Allah da shi? Allah dayan biyu uku ne, God the Son, the Father and the Holy Spirit. Abinda ake faɗi kenan. To Allah wai sarki ya tabbata gare shi, sarki ya tabbata gawa Allah makadaicin sarki. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba, ba wanda ya kama da Allah a cikin rayuwa ko halitta, laisa kamislihi shay. Ba wani abin da ya daidai ko tunaninka ya baka cewa wannan shi da Allah sun yi daidai ne, bai dace ba. Akan haka, in dai Allah na gaya muna a cikin Alkur'ani cewa Allah bai riki da ba, to ni musulmi, kai ko ku da za ku je ku sa kanku cikin bukin ranar da za a ce an haifi Allah, me kake ga in ka je ka saya gaban Allah, in Allah ya tambaye ka, me yasa ka je ka sa kanka ciki? Me yasa kika sa kanki cikin bukin da ake cewa an haifi Allah? Wani irin amsa za mu je mu ba Allah, bayin Allah? Allah bai riki da ba. Waɗannan bukukunan gaba daya za mu zo nan mu ji a cikin Bible ma an samu cewa wannan rana 25 December da ake cewa an haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Bible zai nuna muna cewa ba wannan rana aka haife shi ba. Shi sa bayin Allah musulmi, mu janye mu kame kanmu game da wayannan fadawa cikin abin da zai kawo hushin Allah a kanmu. Allah na gaya muna cikin Alkur'ani cewa, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Tabbas sun riya suna cewa Allah nan mai rahama, mai jin kai da ya halicce su, yake ba su ci da sha, lafiyansu na hannunsa, kai da komowansu na hannunsa, ba abin da suke faɗi game da wannan Allah sai dai su ce Allah nan ya riki da, Allah nan yana da da. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Ai abin da suke faɗi kenan. Abin yana ba Allah takaici, abin na yi ma Allah zafi. Ya zai halicce ka, ya baka wayo da ilimi da fahimta, har kai ka zo ka ce Allah yana da da? Allah na gaya muna, wa qalu, ai suna cewa ni Allah mai rahma na riki da, alhalin maganan ba haka bane. Sai Allah ya ce maganan nan da suke faɗin cewa Allah yana da da, Allah dayan uku ne, Maryamu ma 'yar Allah ce. Allah ya ce muna, laqad ji'tum shay'an idda. Wallahi tabbas cewa abin nan da suke faɗi cewa Allah yana da da, an haifi Allah, Allah ya haifa, wallahi sun zo da wata mummunar magana. Abin ya yi kai muni cikin muni kwarai, ya wuci inda tunanin dan adam ke nufi. Hushin maganan da ake yin sabida muninsa, ka ji abin da Allah ya ce muna. Sai Allah ya ce, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda. Duk lokacin da wani zai bude baki ya ce Allah na da da, God the Father, the Son, takadu samawatu, sama da kake ganin ga, girgije da muke kallon ga, da wani ya bude baki ya ce Allah yana da da, takadu, sai ka ga sama ta yi hushi, tana gurnani, tana neman ta faffashe, tana neman ta kekkece, ta sassage, ba don komai ba, don an ce Allah yana da da. Bawan Allah mai zama inda ake cewa Allah yana da da, kai da kake kai jikinka wurin inda ake cewa Allah yana da da, Allah wai a gaya maka, duk lokacin da aka ce Allah yana da da, takadu samawat, sama tana neman kekkecewa, tana neman ta sassage, ta fashe, ta rushe, ta wargaje gaba daya. Sa'an nan ba ita kadai ba, bayan ta nemi ta faffashe, ta sassage, ta rushe gaba daya, sa'an nan in ta kare nata, ga wani halitta kuma da shi ma yake neman lokacin da aka ce Allah ya samu ɗa, shi kuma ya nuna hushin shi. Shine me Allah ya ce muna, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard. Ba sama kawai ba, duwatsu, duk wani dusin da ka sani a gafe top ganan, dusin da ke Nkawkaw, da wanda ke cikin, ya sunan shi, Nsawam, da wanda ka sani a Santimanpon, duk wani dusin duniyan nan da ka sani gaba daya a rayuwa, Allah wai da an ce yana da da, wa tanshaqqul ard, gaba daya duwatsun nan Da kasa suna neman su faffashe, duwatsu na neman su fashe, su zama gari a duniya, su lalace, ba don komi ba, don an ce Allah yana da da. Duk lokacin da aka ce Allah yana da da, Allah wai sama na neman faffashewa, ta rushe, ta wargaje. Bayan an gama wannan, ga duwatsu suna neman su narke, su zama yadda dai ka san dalma ana narka shi a doki a yi tukunya. To duk lokacin da mutum zai bude baki ya ce God the Son ko the Father, to duwatsu na neman su narke, su zama garin tuwo da ake tuka muna gida muna ci. In aka ce Allah yana da da, kasa na neman ta fashe, ta sage, ta wargaje, ta faffashe gaba daya, domin an ce Allah yana da da. Waɗannan ababen da ake yin nan, Allah na nuna muna hushin da sama zai shiga, hushin da duwatsu za su samu kansu, hushin da kasa za ta kasance. Me yasa Allah kake buga muna waɗannan misalai? Duwatsu da sammai za su rushe, su tarwase gaba daya. Sai Allah ya ce, an da'aw lirrahmani walada. Ba don komi ya sa sama ya yi hushi ba, ba don komi ya sa kasa ke neman sagewa ko duwatsu ya faffashe ya narke ba, an da'aw lirrahmani walada, don an ce fa Allah yana da da. Sabida an ce Allah yana da da kawai ya sa waɗanga halittu gaba daya suke neman su faffashe, su kekkece, su sage, su warwaze gaba daya. Har an ce Allah yana da da. To in dai dusi zai shiga wannan hali, kai halittan mutum da halittanka ba wani halitta ba ne. Allah ke gaya muna Alkur'ani cewa, a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha. Ni da kai mutum da Allah ya halicce mu, mu ne halitta mai karfi, mai wuyan halitta wurin Allah, ko dai sama da Allah ya halicci? Tabbas sama ya fi ni da kai wuya wurin halitta amma Allah. Amma sama na cikin hali mai wuya, tana cikin hushi da bacin rai in an ce Allah yana da da. Shi yasa bawan Allah, mu yi kokari mu kame kanmu, mu kiyaye iyalanmu, mu kiyaye matayenmu da waɗanda suke karkashinmu gaba daya. Ga Kur'anin ka dai da kake karantawa kullum dare da rana. Allah wai a gaya muna cewa in kullu man fis samawati wal ard, duk wani abin da ke cikin sama, daga sama na ɗaya har zuwa na bakwai, da kasa na ɗaya har zuwa na bakwai, in kullu, duk wani abin da ke tsakanin sararin samaniya da kasa gaba daya, wannan ababa gaba daya, illa atir rahmani abda. In mun je ranar tashin kiyama, mala'iku, mutane, aljanu, dabbobinmu gaba daya, in kullu man fi samawati wal ard, duk wani abin da ke sararin sama da kasa, za mu je a gaban Allah muna matsayin bayi ne, ba wanda zai je a gaban Allah matsayin diya. Shi yasa in dai za ka je gaban Allah matsayin bawa, za ka je matsayin anka gaban Allah matsayin bawa mai bauta ma Ubangiji, kada ka sa kanka cikin wannan hallaka, kada ka sa kanka cikin wannan tasuniya gaba daya. Allah ya ci gaba da ce muna, laqad ahsahum wa addahum adda. To dai Allah na gaya maka, kai da kake zuwa ka celebrate 25 December, kana nuna cewa Allah yana da da. Ke kuma da kike zuwa ki celebrate 25 December, kina nuna cewa an haifi Allah ko? Allah wai a gaya muna, laqad ahsahum, lalle shi Allah ya kirga, ya kidaya mu, mu masu cewa Allah na da da. Ghana, the number of people da ke cewa Allah yana da da, Allah laqad ahsahum, ya kidaya su. In ka je Togo, masu cewa Allah ya haihu, laqad ahsahum. In ka je Philistine, masu cewa, duk inda za ka je duniya gaba daya, masu cewa Allah yana da ɗiyan nan, Allah wai a gaya maka, shi ya ganka, ya san ka. Laqad ahsahum, kuma ya kirga mu kirgawa sosai, ya kidaya numbers mu ya ajiye. Laqad ahsahum wa addahum adda, kuma ya lissafa lissafin mu daidai ya ajiye, ba wani lissafin da zai boye ma Allah. Duk duniya gaba daya, duk masu cewa Allah yana da ɗaya, Allah ya haihu, Allah dayan uku ne, laqad ahsahum, Allah wai ya kirga adadin su. Ba kirgawan kawai ba, wa addahum adda, kuma ya lissafa lissafin su lissafi daidai ya ajiye. A wurare daban-daban a Alkur'ani, Allah na nuna muna cewa bai haifa ba kuma bai haife shi ba. A cikin Alkur'ani, Suratul Bakara, Allah ya ce, wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ard. Har wa yau suna cewa Allah yana da da, Allah ya haihu, Allah dayan uku ne. To Allah wai aka ba abin al'amarin ba haka ba ne. Duk wani abin da ke kasa da sama gaba ɗaya lahu, na shi Allah ne.
Kullun lahu qanitun. Da ni da kai da waɗanda ake cewa ɗiyan Allah ne, gaba ɗayanmu masu mika al'amari ne zuwa ga Allah makadaicin sarki. Sai Allah ya ce muna, badi'us samawati wal ard. In dai baka san shi Allah ba ko, Allah wai badi'us samawati shine wanda ya kago halittan sammai da kasai. Ba fa wai ya je ya koyi ba ne. Allah ba ya tashi ne ya ga wani ya halicci sama ya ce bari shi ma ya je ya halicci ba. A'a, badi'u innama shine wanda ya fara kirkiro halitta. Allah bai ga wani ya yi mutum ya ce bari shi ma ya je ya yi mutum ba. A'a, innama shine wanda ya fara kawo halitta. Badi'u, Allah bai halicci aljani ba domin ya ga wani ya halicci aljani. A'a, shine wanda ya fara halittar aljanu, kuma ba wanda zai halicci aljanu. Allah bai je ya koyo halittar mala'ika a wurin wani ba. Badi'u shine wanda ya kirkiro, wanda ya kago abin gaba ɗaya duniya aka gani, shine wanda ya yi. To ta kaka za ce Allah yana da da bayan shi ke wannan halittu gaba ɗaya? Idza qada amran, shi Allah nan da ya kawo halittar sammai, duk al'amarin da shi Allah yake so ya kasance. Idan Allah na son yau ka zama mai kuɗi, kawai sai ce kun fayakun, bawa na kaza ka zama mai kuɗi, ya kare. Badi'us samawati wal ard shine wanda ya kirkiro ya kawo halittar sammai da kasai gaba ɗaya, ya kawo muna duniyan nan. Idza qada amran, duk wani al'amari da shi Allah yake so al'amarin ya kasance, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kawai yana gaya ma abin kasance kaza sai ya kasance. Kamar lokacin da Allah ya halicci, ya kwashi turbaya ya halicci kakanmu Annabi Adam, inda yana so Annabi Adam ya zama wani halitta daban ne da an halicce shi haka. Da yake yana son ya zama mutum mai suna kaza, sai ya halicce shi, ya mai da shi mutum, yadda Allah ya gaya muna, inna masala Isa ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa da ake cewa dan Allah, ai kamar misalin Annabi Adam ne. Da aka halicci Annabi Adam da laka, sai Allah ya ce mai kun, ka zama mutum, kawai sai zama mutum. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ne ya aiki mala'ika Jibril da ruhu ya je ya hura a cikin rigan Nana Maryam, shikenan ta ɗauki ciki. Allah na da iko ya aikata abin da yake so a cikin rayuwa gaba ɗaya lokacin da yake so. Bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce muna, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Duk wanda zai gamanta kanshi da wasu al'umma, duk yanda kake, in waɗansu na ababansu na addini ka je ka sa kanka ciki, Annabi da ya ce fa huwa minhum, ba ana maganan duniya ba ne, kiyama za ta yi ka kai da su ne. An samu hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, radda Allah ya tabbata gare shi, ya ce muna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani bawan Allah ne ya zo wurin Annabi yake cewa, ya manzon Allah, ina maka tambaya cewa me za ka faɗi game da mutumin da yake son wasu jama'a, yana son wasu al'umma, amma bai sa kanshi cikin addininsu? Annabi Muhammad, ga hadisin nan da mu karanta mu ji. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajul ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Ya kai annabin Allah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene zaka gaya muna, labarin me zaka ba mu game da mutumin da yana zuwa ya celebrate 25th December, yana celebrate 31st night, amma in sun tashi zuwa church Sunday bai zuwa, in suna wani abin su na addinin su bai zuwa? To Annabi, wannan mutumin na matsayin shi a addini, me za ka faɗi game da shi? Muna maka tambaya don kai ne Annabi, ka ba mu labari. Abinda Annabi ya gaya musu, amsan Annabi a gare su shine, almar'u ma'a man ahabba. Kowane mutum ranar tashin kiyama kana tare da masoyinka ne. Za ka tashi ranar tashin kiyama tare da wanda kake so. Kana son su ne, kana jin daɗin al'amarin su ne yasa ka je kana 31st night ko, to kiyama za ta da kai tare da su. Allah kai muna kariya. Har wa yau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci gaba da ce muna, almar'u ma'a man ahabba. Mutum duka yana tare ga masoyin shi ne ranar tashin kiyama. Allah ka tada mu a tutan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai za ka jibinci al'amarin wasu mutane, in za ka sa kanka cikin kai da komowansu, to ka san cewa kai za ka tada kanka a kiyama, ka samu kanka inda bai dace ba. Allah kai muna kariya. Bayan Allah, in muka ce Annabi Isa Da ake cewa an haife shi 25 December, 25 December. Wallahi Bible ya tabbatar muna cewa Annabi Isa ba haife shi 25 December ba. Ina, menene matsayinmu ko hujjanmu? Idan muka je muka duba Suratu Luke, Luke a cikin Bible, Luke chapter 2 verses 8, wannan quotation na nuna muna cewa an haifi Annabi Isa a Bethlehem daga Jerusalem. Inda aka haifi Annabi Isa nan, an haife shi a wannan lokacin mutanen garin gaba daya suna fita da dabbobi kiwo, ana kwana waje in dare ya yi har garin Allah ya waye. Ba a kwana daki, sabida lokacin weather na da kyau, ba mai tsoron sanyi a cikin rayuwansu. To yau da muke maganan ga, in dai haka al'amarin yake, an haifi Annabi Isa lokacin da ake zuwa kiwo, ake kai dabbobi cin abinci, mutane na kwana waje. Muna Disamban ga yau in ka je, ya sunan shi, Israel, sabida sanyi mutane ba su kwana waje. Ba a kai dabbobi kiwo, kowa ya garke dabbobin shi an kulle gida. Lokacin da mutane ke fita da dabbobi suna kai su kiwo shine somewhere July, August, ya sunan shi, Israel. Kenan har in dai Bible ya nuna muna cewa Annabi Isa lokacin da aka haife shi ba lokacin sanyi ba ne, ta kaka za a zo ana celebrate ranar haihuwan shi lokacin sanyi? Kaga an yi ma Annabi Isa karya, kiyama sai ya saya tsakanin su da shi a gaban Allah. Bible kenan ke nuna muna. Sa'an nan ka zo kashi na biyu, a cikin su waɗannan Yahudawan, ka komo kan yan Jehovah Witness, su ba su yadda 25 December aka haifi Annabi Isa ba. Kowa dai mai ilimi, mai biyayya cikin karatu, mai bincike, ya san Jehovah Witness suna gaddama da masu bukin 25 December, yan Roman da Methodist da sauransu. Sa'an nan kuma yan SDA, Seventh Day Adventist, su kuma waɗannan mutanen su ba su yadda cewa 25 December aka haifi Annabi Isa ba. Bal yan Jehovah Witness su ba su yadda cewa Annabi Isa da aka mai crossing aka kafa shi ya bude hannayen shi guda biyun nan, ba su yadda da wannan Annabi Isa ba. Sun fi yadda da Annabi Isan da aka kafa hannun shi na game biyu haka aka dora a ka. Wa'annan Annabi Isan su yan Jehovah Witness suka yadda da shi. To inda haka al'amarin yake, su a cikinsu ba su yadda da wannan rana ba, suna gadaddami a wannan, me kai musulmi zai kai ka? Ba daidai ba ne musulmi yau in mun kai 25 December, ka ga Yaw ko Mafiya ko Abena ko Ajuwa ko Yaa Brefi, ka ce mata afehyia pa, afinka bai kai ba. Afinka bai kai ba. In shi ya gaya ma ka amsa, don shi addinin shi ne, afin shi ne ya kai. Amma kai musulmi haramun ne ka bude baki kana gaya mai mema wo afehyia pa o. Na kai da afehyia pan December ya kai? Kai da afehyia panka ya riga ya wuce, kana huskantar sabon shekara ya zo, me ya kai ka bashi afehyia pa? In shi ya baka afehyia pa, ka amsa ka mai, ce mai, ya sunan shi, afe bɔkɔɔ ko ya ake faɗi ko, ka karbe shi haka nan, amma kai kaka bude baki ka mai afehyia pa, don addinin ka bai san wannan tarkace da tasuniya gaba daya ba. Bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabbai lokacin yana raye bai mutu ba, ya ce ma sahabbai zai zo a samu wani zamani a samu musulmi suna bin daddaki taku-takun mutanen da za su zo bayanmu. Inda waɗannan mutanen suka sa kafa, musulmi sun sa kafa. Inda mutanen suka kwanta, musulmi sun kwanta. Inda mutanen yadda suke sa kayansu, haka musulmi ke sa kayansu. Har in sun je sun shiga ramin damo, musulmi ya nemi ya shiga. Sahabbai suka duba hagu da dama, ba kowa cikin Madina sai su. To yanzu ya za a yi a haka? Annabi, kana nufin suwa? Al-Yahudu wan Nasara. Annabi ya ce, faman? In dai ba Kiristoci da Yahudawan ga ba, suwa? Su nike magana kansu. Za a samu zamani musulmi na bin su. Yau auren musulmi mun dauki auren Yahudawa, bukinmu, makokinmu, duk gaba daya mun yadda yanda karantarwar musulunci ya nuna muna, mun je mun kama wanda ba shine na addinin musulunci ba. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron tsayuwa gaban Allah. Ranar 25 December musulmi ba naka bane. Yau sai ka ga baba ko uwa ta shiga gari, ta je ta sai red cap da su fulla, su knockout da menene, tana ba 'ya'yanta wai saboda za a yi Christmas. Za ta sai wa'annan kayan bukin ta ba ɗiyanta. Ke kina nuna musu wasu addinin da ba addininsu ba. Yaushe kai sallanka ya taba kaiwa Abokinka Manu ko Yau ya ce bari ya sai shadda ko jallabiya ya taya ka bukin murnar sallah da kake, ku gaya muna mun taru masallacin nan. Wani aboki arne kake da shi, ranan babban sallah ya kai, Idul Adha ko Idul Fitr, muna sayan shaddodi da jallabiya, mayafi muna ba matayenmu, ya zo ya sai jallabiya zai sa ma kanshi, wai zai taya ka murnan kai kana sallah. Wallahi haushin ma abin da kake yi yake ji. Sallanka na bashi haushi, idinka na bashi haushi, duk wani abin da kake yi yana bashi haushi. To ina naka zai burge shi, bawan Allah? Ya nashi addinin zai baka sha'awa? Me yake da shi a addinin shi da Annabi Muhammad bai karantar maka ba? Wani irin lada ke cikin addinin shi da Annabi bai nuna Allah zai ba mu ba in mun yi yanda Allah ke so? Bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu janye kanmu cikin waɗannan abin da Allah zai kawo hushin shi a kanmu. Mu kiyaye, mu kame kanmu. Waɗannan bukukkuna gaba ɗaya ba karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah, mu da muka ji, Allah muna roƙo ka sa in mun ji gangan jiki ya tsira. Waɗanda kuma suka ji za su iya su yi aiki iya gwargwadon iyakansu, Allah ka sa ka ba su ƙarfi da iko da za su yi aiki da shi a cikin rayuwa. Bayin Allah, muna yi ma Allah godiya da ya nuna muna ba mu addinin Musulunci a rayuwarmu. Allah ya fifita mu, ya daraja mu, ya karrama mu, ya mutunta mu, ya ba mu addinin Musulunci. To Allah muna roƙo ka kashe mu kan addinin Musulunci. Bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu janye kanmu da bukin Kirsimeti. Matanmu gaba ɗaya, ɗiyanmu gaba ɗaya, mu koya musu karantarwar Musulunci. Yau musulmi muka tattaru masallacin nan, billahi azim, in za a zo a saya bakin kofan ga American Embassy ya zo ya saya, zai ba kowane musulmi 10 year visa ka tafi America. Amma ga sharati shine ka karanto mai sunayen watannin musulmi 14 nan. Wallahi wasu musulmi sai dai mu saura Ghana. A tambaye mu ga passport bai za ma komi free, da ka buga Muharram har zuwa Zulhijja ka je a baka visa 10 years ka tafi America. Akwai musulmin da sai dai ya saura masallacin, ba zai fita ba. Amma in an tambaye shi daga January zuwa December, a gurguje da ƙarfi zai faɗi. Ka bar na addininka, ka bar wanda annabinka ya kawo. Ina ruwanka da January? Ina ruwanki da December? Ina ruwanki da March? Baiwar Allah, mu ji tsoron Allah. Allah na kallon mu duk inda muka sa kanmu. Allah na kallon mu duk aikokin da muke yi, abin da muke yi kuma. Allah ya gaya muna Alkur'ani cewa wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Duk wani mutum, wani halitta, mazanmu da matanmu gaba ɗaya, aikokin da muke yi za a mai da shi kaman chain ne a rataya ma wuyanmu gaba ɗaya, yana tare da mu. Za ka tashi aikin da ka yi rana kaza da watan kaza, lokaci kaza, na taba zuwa na je na celebrate 25th night, ai da mu aka je 31st night, yana rataye ga wuyanka. Ba wanda za shi abin da aka yi aikata a doki nawa a baka ko a doki naka a bani. A'a, kowane mutum nashi na tare da shi. In dai haka al'amarin yake, to mu yi ƙoƙari mu ji abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muna da shi, mu karɓe shi komin kankantan shi. Wa ma atakumur rasula fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk wani abin da Annabi ya zo muna da shi, mu karɓe shi da hannu biyu, mu karɓe shi da mutunci da daraja, mu karrama, mu girmama wannan abin. Wanda Annabi kuma ya hana mu, mu hannu mu janye da shi. Ba wai mun ki ba ne, a'a, yau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin shi muke. Allah kai muna kariya, Allah kai muna katari. Muna roƙon Allah ya nuna muna gaskiya gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah muna roƙo ka nuna muna karya karya ka ba mu ikon nisanta da shi. Allah muna roƙonka kada ka cudanya mana karya da gaskiya su rikice mu rasa inda za mu kama. Allah muna roƙo marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya cikin mu Allah ka kara musu lafiya. Matayen da ke gidan aure Allah ka zama da su lafiya. Waɗanda ba su da aure Allah ka ba su aure mai albarka. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Ba za mu bar nan ba, za mu yi shugabannin Gaskiya TV godiya da yau aka zo ana ɗaukan hutubanmu, za a je da shi Gaskiya TV. Duk wanda kake da talabishin gidanka, in dai kana da Gaskiya TV, za ka samu hutuban yau, kai ma ka duba, ka saurari, ka ji irin bayanan da muka yi. Muna roƙon Allah ya kara musu kwazo a cikin aiki. Irin hidiman da suke ba addinin Musulunci, Allah ka kiyaye su, da su da masu gidansu gaba ɗaya, Allah ka yi musu jagora. Allah ka sa albarka a cikin wannan gidan talabijin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, kamar kan da na gaya muku, za mu shigo mu saurari hutuba da dama ko kuwa sosai. Insha Allah mun shigo mun saurari hutuba kuma mai muhimmanci, wanda kowane lokaci mu musulmai kamar a ce muna waton kwana a kanta. Amma kamar kan da muka saba, daya bayan daya waɗanda suka samu amfani daga imam za mu ji daga su. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya karba.
Amin, Allah karba muna.
Za ka taimaka mana da sunanka farko?
Sunana Alhaji Said. Na'am.
Ina da fatan ka saurari hutuba sosai.
Na'am, sosai, sosai.
Ina son ka gaya mini bangare da ka samu amfani yau haka da ka shiga kai kuma za ka soma waton jihadi na wanke hankulan musulmai wa'anda ba su da fahimtar bikin Kirsimeti.
Na'am. Wallahi mun gode ma malam da kutuban da ya yi muna yau, mun gode mai, Allah ya mai albarka, Allah ya mai albarka. Yawancin mu musulmai da yawa, kamar 31st, 24th, har zuwa 31st duka ana zuwa, wai 31st za mu je mu yi Christmas, za mu je mu ci gaba. Wallahi samarin mu namu su yi kokari su duba da kyau. Wallahi ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Annabi ya kiya, Allah ya kiya. Yasa ina faɗi ma youth musulmai, youth almuhimmu youth, samarin namu fa su yi kokari. Musulunci kar mu yi wasa da shi, musulunci kar mu yi wasa da shi. Allah ya kawo muna dokoki da yawa da ya kamata musulunci mu sa kai, mu ci amfani. Amma mun doki Kirista mun sa cikin mu, wallahi bai alheri, bai alheri.
Sunana Abdurrauf Muaz. Kuma hutuban yau gaskiya mun doki karatu da yawa cikin. Na farko, imam ya bar mun gane kaman idin Kirsimeti ba namu ba ne mu musulmai. Domin na farko mu musulmai ne, kuma ba mu imani kaman Annabi Isa dan Allah ne. Kuma Kirsimeti da New Year nan ba shi na cikin idinmu. Mu musulmai idinmu guda biyu ne, shine Idil Fitr da Idil Adha.
Sunana Maryam Swala. Wallahi mun ci amfanin hutuban yau sosai, mun ci amfanin shi, ya nuna muna yanda za mu zauna da mu da Christian. Sannan 24th da 25th da New Year ya bar mun san yanda mun san muna tare da su, muna murna da su, azaban da ke ciki da irin fa'idan da ke cikin da irin hikiman kuma da ke cikin. Shi yasa mun gode ma Allah, muna kara gode ma Allah. Sannan mai station ga kuma muna kara gode mishi da Allah ya zabar muna shi, ya kawo muna cikin Ghana. Allah ya sa albarka, Allah ya kara sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Swala Yusuf, former assembly member Awoshie. Gaskiya dai addinin Musulunci da yau muka ji hutuba, a fahimce na, ni na ga addini sauki ne ga wanda ya understand addini. Amma ka gani mutum ya bar addinin shi, ya je yana bin wani addini daban, bai dace ba. Abin da ya sa zo shi haka, ke wanda aka kawo ma aka ce addinin ka ma, nawa ka yi ka yi ciki, balle da ka bar naka ka je kana kama na wani kuma. Yasa ya kamata jama'a kowa ya duba, ya yi kokarta da addinin shi, ya so ya bar addini ya ci gaba. Amma ka bar naka ka je kana kama na wani, bai dace ba. Yasa gaskiya dai hutuban yau, wallahi alhamdulillah, kuma mun yi karatu da shi.
Sunana Sarki Abubakar Twayar. Ni ne sarkin zangon Adukurum daga Kumashi. Ina ga imam ya muna hutuba batun Christmas. Allah ya sa mu ji kuma mu yi aiki da shi. Kamar da imam ya faɗi haka ne. Ya kamata mu musulmai mu gane ba namu ba ne, nasu ne, mu kyale su su yi abinsu, mu ma namu ya kai Mu ma mu yi namu.
Sunana Zuwaira Zakari. Oh, wallahi hutuba yau da ya yi muna daɗi, don ni da kaina ban sani ba. Ina sayar da abinci. Oh, customers na da yawa ma sun invite na kamar abin ga 25 ga da sun fita da ni mu yi komi. Na ce ba damu shi dai ko mene. Amma yau hutuba yau da na ji, oh, ya min daɗi. Ni da kaina ya sake, ni da kaina ma sanyi ya shige ni ba wasa. Don gaskiya Allah dai ba mu sani ba. Don gaskiya guda ne, wallahi ba mu sani ba. Don ni da kaina da suka yi magana, ni da kaina ina Allah Allah shi na ce, oh, ni da yara na duka mun fita. Amma oh, mun gode da ma Allah, kuma mun gode ma Allah.
Sunana Alhaji Ibrahim Muhammad Kudus. Ni mutumin Kumashi ne. Ni kuma ni diyan sarkin zongon Adukurun Kumashi. Sai sarkin zongon Adukurun Kumashi, diyana gashi kusa da ni nan. Amfani da aka sa na hutuba, Allah maimaita mana, ya ba mu yawan rai. Kan da Imam ya faɗi batun hutuba da aka yi, batun musulmanmu da suke bin anna, suke bin abin gan Kirsimati, duka ya kamata su bari. 24th, 25th nan duka bai yi ba, bai dace ba. Shi yasa in ke musulmi ne, ya kamata kan da Imam ya faɗi, ka aiki da shi. Shi yasa Allah ya sa mu dace, kuma Allah sa mu kare lafiya, kuma Allah sa muna da yawan rai. Ku kuma Gaskiya TV kuma, Ubangijin Allah ya sa mu raka juna nisa. Kuma shi wanda ke da wannan tashan, Ubangijin Allah ya kara arziki, Allah kara arziki, Allah kara arziki, ya ba da yawan rai. Mu kuma Allah sa mu kare lafiya. Ke kuma da kama interview kuma, Ubangijin Allah ya sa mu raka juna nisa. Allah sa mu raka juna nisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, bayan kun saurari hutuba kan da ya kamata, irin fashin baki da Imam ya mana a cikin wannan masallaci mai albarka mai suna Masjid Al-Furqan. Bayan kun ji daga wa'anda suka zo suka samu amfani a cikin wannan masallaci, tare da ni Imam za mu zanta kusan minti 5, minti 7, ya so mu kawo ƙarshen wannan domin mu shiga gari mu ji daga sauran musulmai kuma irin amfani da suka samu daga imamansu a kan mimbarorinsu. Imam, barka da warhaka.
Barka.
Imam, na ji ka yi wani zance kan mimbarin ka fa.
To, alhamdulillah ala kulli hal.
Wannan zance, wato idan ko da ma za a je babban masallaci na Ghana duka ne, shine National Mosque, a yi ma wato musulmai tambaya wato watanni na addinin Islama, wa'yansu an saura ciki. An saura ba samun visa, ba samun komi da zamani.
Tabbas wannan ba makawa haka zai faru. Abin da ke kawo wannan shine mun yi sake ga abin da mu ya zama namu, muka je muka kama wanda ba shine namu ba. Yau ba irin wannan misali da na baya ba, hatta gidajenmu, tsakanin mu da ɗiyanmu da matayenmu. Yau muna kai 'ya'yanmu makaranta. In sun fito makaranta sun zo, iyaye da ya kamata su sa hankali su binciki me aka karantar da su daga makaranta, wasu iyayen na yi, wasu kuma ba sa yi. Akan haka ne za ka ga dalilin da ya sa na ce in an tare mu, musulmi ya kirgo sunayen watannin shi daga Muharram har zuwa ƙarshe, zai zama muna matsala. Ba shi kawai ba, yau masallatayyanmu da yawa akwai wani musulmi, musulmi ne, amma kiran sallah ma yana zama mai matsala. Bai iya kira sallah ba, balle ma ya gane yanda ake sallan gaba ɗaya. Shi yasa muna da aiki ko sosai wannan.
Jama'a, idan kuna sauraron mu, tattaunawa kenan da muke yi da Imam Murtada Muhammad, wanda shine yana cikin wato imamai a cikin wannan masallaci. Ba shakka akan maudu'u da ya zaunar da mu za mu shiga a cikinta a gurguje. Imam, kan zancen bikin wato Kirsimeti. Makaranta ne da take da zurfi sosai. Waɗansu malumma sun yi sharhi kamar za ka iya, ko da ma an gayyace ka, ka te, amma innamal a'mal binniyat. Za mu iya mu tsaya kan innamal a'mal binniyat, an gayyace mu mu te, amma zukatanmu ba shi nan tare da su. Kuma idan Allah ya sa an taye mu ranar kiyama da niyya da muka je innamal a'mal binniyat ba tare da su muke nan ba, shin an taye mu tare da su ko dai ba za a taye mu tare da su?
A kan wanga magana da kai, innamal a'malu binniyatin ga, Ainihin ka duba littattafan hadisi, musamman littafin Imam Bukhari, ka dubi ainihin Imamu Nawawi, sun yi mai sharhi game da wannan hadisi. In muka dogara kan wanga hadisi muka ce innamal a'malu binniyat, kai niyyanka za ka je da shi, wannan hadisin ga ba kai yake aiki ba. Me yasa na ce? Domin malumman usul sun yi wani magana, maganan suna ce muna al-irtikabu akhaffu dararain aula. Akwai wasu ababa guda biyu a rayuwa ko addini yana iya zo ya riski mutum. Su waɗannan ababa guda biyun duk laifi ne, dukkan su laifi ne, ba yanda za ka yi ka kauce ma daya. To sai malumma suka ce kai mai aikatawan sai ka dubi wan ciki ne in ka yi laifin ke da sauki a wurin Allah. Misali, mutum ne da yake zai sha giya, ko mutumin da zai yi caca, da mutumin da zai je ya yi giba, maganan bayan wani. Cikin laifi biyun nan, wani ciki ke da girma a wurin Allah? Kaga dai shan giya na da sauki don tsakanin kai da Allah ne, amma shi laifin da za ka yi maganan mutum bayan shi, in shi bai yafe maka ba, Allah ba zai yafe ba. To sai ka ce kai ka duba wanne ke da sauki, sai ka je ka kama. Shi wangan da ake cewa innamal a'malu binniyat, za ka yi niyan ka je wurin da ake cewa Allah yana da da, a niyan ka kai za ka je wurin? Akwai lokacin Sayyidina Umar, Yahudawa Christians daga Madina sun mai da sa jan riga al'adansu, ba wai haramun ba ne. Da Sayyidina Umar ya ga Yahudawa sun mai da sa jan riga al'adansu, sai ya kuwa ya kira musulmi gaba da ya ce musu, "Khalaful majus, khalaful yahud, khalaful mushrikun, ku saba ma Yahudawa da majusawa da suwaye duka," ya kiraye su. Sai ya ce musu, daga yau musulmai, sa jan riga ba haramun ba ne, amma ina son mu mu daina sawa, sabida wa'yanga da suke sawan da an gansu an ga Christians, sabida kada mu ma mu sa mu ga da an gan mu an ga Christian. Shi Sayyidina Umar ya hana musulmai sa jan riga, amma ba wai ya zama haramun ba ne, gudun kada kamanta kanka da su. Shi yasa in zaka ce wai innamal a'malu binniyat, ka je wurin, kaman har wa yau kana zuwa zaka je ka sa ma Allah hushi ne, don wuri ne da yake Allah bai kaunan wannan abin. Malumma gaba ɗaya sun ittifaki cewa bai kamata musulmi a same ka wannan wuri ba. Shi yasa hadisin innamal a'malu binniyat bai aiki kan wanga wuri. Mutum ka ce zaka je ka celebrate 25 December, ka je ana cewa Allah yana da da, alhalin Allah na gaya maka a cikin Alkur'ani ga irin abin da zai faru in an ce Allah yana da da. Innamal a'malu binniyat bai aiki kan wanga. Malumman musulunci sun ce muna, kaga cin abincin Yahudu, Allah bai haramta muna ba. Hatta yankansu, ahlul kitab, Allah ya ba mu dama mu ci yankansu. Sai malumma gaba ɗaya suka ce muna ranan bukin Christmas da yake 25 December ko 31st da za a ce Allah yana da da, ko na Easter, wannan ranan musulmi in sun kawo maka abinci an hana ka ci. Dalilin Eh, wannan ranan.
Imam, kar mu ci wannan abinci? Na ji wasu imamanmu kuwa fa sun yi shar'i kai, wallahi wan aka kawo muna mu ci, mu kuma sha ruwa mu yi gyasa.
Ilimi na da fadi, amma sai mu duba malumman nan mafi yawanci sun tafi kan cewa wannan ranan nan ba wai an hana ka cin abincin ba ne, gudun kada ka ci, don shi mai cin yana ci ne da jin dadin cewa wannan ranan aka haifi Allah. Kai kuma za ka ci ka taya shi murnan cewa ranan aka haifi Allah. Shi yasa wasu malumma suka dace cewa kiyaye wannan abincin gaba daya.
Ko kuwa aka kawo maka, in baka yi ka yi amfani da shi, za ka yi ka ba wa
Za ka iya ka nemi wani ka ba da shi kyauta. Misali, akwai malumman da suka ce ka hau mota kai da yan Yahudu da Nasara za ku yi tafiya cikin mota daya ko jirgin ruwa, ba haramun ba ne. Amma wasu malumma suka ce in ka zo tafiya ka rasa motan hawa, sai ka zo station ko tashan mota, ka iske mota kwaya ɗaya ne tallin tal ke ajiye, motan kuma ya kwashi Yahudawa ne za su je bukin Kirsimeti kawai, sai kai kuma za ka yi naka tafiya. Wasu malumma suka ce to kai kada ka hau wannan mota, sabida ya yi hushin Allah zai sauko kansu, ba duban kai naka niyan innamal a'malin ka nan, ba duban wannan. Azaban Allah in zai zo, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, za a gama da kai ne a yi muku azaba gaba daya, kiyama ta da kai kan imaninka.
Maluma suka ce, to wannan ranar in ka ga motan, su za su je bukinsu ne na Christmas, su yi ma Allah kishiya, su ce Allah ya haihu, alhalin karya, su ma sun san suke yi. Kai sai su maluma suka ce ka yi hakuri da tafiyanka wannan ranar.
Kusan karshe, Imam, kamar wannan abinci da ya bata wo, domin Imam, kamar wannan abinci ya bata fa, domin an yi tanadi sosai, wani ya reserve kudin shi, wannan abinci za ta kawo mai ya ci. Imam, kamar ka ce kai cin ka sa shi cikin wani waton kakani ka yi.
Kamin wannan abincin ya zo, dama kana cin abinci. Shi yasa rashin cin ka wannan abincin shi ba zai hana ya sa ka mutu da yunwa ba. Kai gudun da kake yi ne, ba wai abincin ne baka ci ba. Kana gudun taya su cin abincin murnan cewa Allah yana da da. Ranan da ba su wannan murna, ya kawo maka abinci? Ina tambaya ne. Ranan da ba murna, ya kawo maka abinci? Bai kawo ma ba. She ran da yake cewa Allah na da da, she na murnan shi, ya kawo maka abinci ka ci, ka taya shi murnan cewa Allah yana da da.
Imam, ka gani fa, akwai wa'ansun su saboda sun yarda da mu musulmai, mu yankan mu, mai shi ya sai akuya, ya sai rago, ya kira kan musulmi, zo ka yanka mini, domin zama tare. Bayan ka yanka mai da sunan Allah, amma da gashi nan kuma shi kuma zai bikin Allah, Allah na da uwa, Allah na da uba, kuma Allah an haife shi, Trinity. Imam, wangan yanka.
Kaga yankan ga da malumma mafi yawanci suka yi muna magana kai, akwai abincin da in na fahimci cikin magananka, in ban manta ba, babban malamin mu Sheikh Taufik Ibrahim Bakri Kumashi, akwai wani bayanin da ya taba yi kan batun Christmas akan ga malumma mafi kamar Sheikh Usaimin duka sun yi magana kai cewa abincin da za ka ci nasu shine misali kamar Fanta, biscuit da wa'yansu ire-iren wa'annan ababa. Ba wannan za ka iya ka karba ka yi amfani da shi, amma
nan in kan yanka ka kawo ma ka ci kuma ka shafta ke.
Wato ka yi printing mistake kenan zan faɗi.
In ji Imam wai ka yi printing mistake. To ba mu sani ba ya za mu kasance. Imam, ko mu musulmai za ya gaya muna, yana cikin hankalinka wata da rana da aka haifi Annabi Isa?
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a gaba da tarihin musulunci ba sunan wata da rana da aka kawo mana cewa an haife shi. Abinda muka sani ne, an haife shi ba da uba ba, an haife shi da uwa ne. Annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sanin ranar da aka haife shi ba zai kara ma komai cikin addini ba. In kuma ka jahilci sanin ranar, bai rage maka komai cikin addini. Kamar yau ne mutum ka ce kana neman sanin sunan umman Annabi Musa. Sanin nan Allah bai zana maka lada. In ka sani, baka da wani benefit da zaka karu da shi cikin addini. In kuma baka sani ba, ba baka alhaki. Shi yasa idan musulmi bai san ranar da aka haifi Annabi Isa ba, wurin Allah ba laifi ba ne. Na'am.
To Imam, karshen addu'a, saboda wallahi idan za mu ci gaba da tambayoyi nan, kusan mu ce mun yi wato wata 6 ba mu kare tambayoyi da wato jawabai ba. Amma a karshe, nasiha zuwa ga, domin wanga abu yara kanana da matasa suke shiga cikinta sosai. Ina neman karshen nasiha da kuma addu'a.
Karshen nasiha na da zan yi shine, har wa yau kamar magananka na farko cewa malumma da limamai, ire-iren wa'yanga maganganu da yau muka yi hutuba kai, za ka ga mafi yawancin masallatayya ba a tunatarwa. Za ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin shi yana iya abu ya faru ba ranar Juma'a ba ne, sai ya yi yekuwa ya bar a kira jama'a, ya hau kan mimbari domin ya tunatar da mutane alherin da ke ciki a yi, na sharri a guje mai. To mafi yawanci ba a tunatarwa game da ire-iren wanga ababa haka. Shi yasa ina yi ma kaina nasiha da sauran malumma gaba daya, in abu ya kai ya zo hakan ga mu, ya kamata mu mai da shi wajibi kanmu muna tuna, don mutum mai mantuwa ne. Ya yiwu mun fadi masallaci an ji, wallahi kamin gobe ko an jima wani ya manta. Shi yasa kowane lokaci in an samu irin dama irin wannan, gidan aure, suna ne, muna tunatar da jama'a ga abin da ya fi dacewa a musulmi ka yi, abu kaza ne bai dace ba, mu janye ma kanmu. Sa'an nan kuma karatu, wurin karatunmu, iyaye mu karfafa yara, domin tushen addinin nan, Annabi Muhammad lokacin shi da samari ne, Matasa aka kafa addinin ga da shi. Ashe in an bar matasa sagaga haka, addinin kuma ya zo ya zama sagaga haka. Shi yasa mu yi ƙoƙari iyaye mu sa himma wurin karatun 'ya'yanmu, sabida gobe su za su zo su maye ma waɗanda ke jagoranta yau. Jiya ba mu ba ne, yau muka zama mu, goben kuma wasu za su zo su maye muna. Shi yasa in ba ba su tarbiyya aka samu musu ƙarfi na sayawa ba, ina jin ba musuluncin bai samun kafan sayawa. Hau ina yi ma kaina godiya, ina yi ma Allah godiya da sauran jama'a da muke tare masallaci. Akwai ladaninmu, ga na'ibina Malam Ibrahim Albani da sauran malumma da muke nan gaba da limaman wannan unguwa. Muna roƙon Allah ya hada hankulanmu, abin da zai kawo mu rarraba tsakanin Allah ya kiyaye mu. Allah ka ɗaukaka musulmi da musulmi, inda musulmi yake Allah ka ɗaukaka shi. Ku kuma Allah ya kiyaye ku, in an tashi komawa a koma gida lafiya. Allah ya muna albarka. Assalamu alaikum.
Allah ya mana albarka. Idan an tashi komawa a koma lafiya. Jama'a, sai in ce, in ji Bahaushe wai idan kunni ya ji, gangan jiki ma ta tsira. To, ba zan ce kar a yi ba, ba zan ce a yi ba, amma zabi ya saura a gare ka ko a gare ki. Tunda na ce idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Ridwan, abinci da za a kawo maka duka ka gaya musu a ba ka ciki, ka bar abinci ya bata. Jama'a, kun ji tattaunawa da muka yi daga waton Imam Murtada Muhammad a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci mai suna Masjid Furkan da ke cikin wannan unguwa Ablekuma Joma. Na imani kun gamsu da irin tambayoyi, kuma in kuka samu imam ma kun yi mai tambayoyi da bai yi mai ba yau, domin akwai zantuttuka da dama, amma saboda lokaci za mu shiga cikin gari mu ji daga sauran jama'a ko musulmai cikin wannan unguwa da sauran unguwanni amfani da suka samu daga imamansu a kan mimbarorinsu. Sunana Mahmud Abdulmumin, mai gabatar da wannan shiri a kan dandalin Gaskiya TV mai suna Hutubar Juma'a. Ku kasance tare da mu, za mu shiga gari. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jama'a, mun shigo a cikin gari kamar kan da na gaya muku daga cikin masallaci. Za mu ji daga sauran musulmai masallatayya da suka shiga suka yi sallah da irin amfani da suka samu daga hutuba na imamansu, tare da ni babban yana ɗaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya karɓa.
Amin.
Za ka gaya muna sunanka farko?
Sunana Abdulrahman.
A cikin wani masallaci kai sallah?
Na yi sallah daga masallacin Amani.
Wanda ina cikin wannan unguwa?
Ina cikin wannan unguwa ta kasa.
Masha Allah. Ina son ka gaya mini cikin minti kaɗan amfani da ka samu daga hutuba da imamu ya muku.
Eh, haka nan ne, gaskiya ne. Imamunmu ya yi muna hutuba game da batun sha'anin batun Christian da Musulunci, batun sallan sun da za su yi ina zuwan ga batun Christmas. Wai mu kar mu sha batun sha'anin Musulunci, mu tanye su, su yi batun yin wannan batun celebration, wai bai da kyau.
Sunana Tahir Baka. Yau Juma'a Almasjid Firdaus na yi sallah. Game da hutuban da malam ya yi, wai mu duba kanmu da kyau cikin abin ga Christmas ga da za a ci. Mu musulmai mu duba kanmu da kyau domin ba celebrating mu ba ne. Kuma in aka ce ba celebration mu ba ne, sa fita, in da ka fita ka duba, kuma wani ya baka abinci game da abin ga Christmas nan, ya so in dai ke da mai shi in kuna da fine, ka duba abincin nan ka ka ci, kuma in ka duba ya dame ka, kar ka ci, karɓi abincin ka ba wani. Abin da ni ma na tuna kenan, insha Allah.
Yi hankuri, sunana Ibrahim Imoro Dimba. Gaskiya dai da na shiga na yi sallar Juma'a daga Firdaus, hutuban da na ji ya yi mini amfani ne kama Christmas ya ke mu musulmai nan gaskiya sai mu doki batun Christians mu kara cikin ainihin aikin musulunci, kuma abun da bai dace ba kenan. So muna roko ma musulmai, maybe kama young boys na mu matasa na, mu yi hankuri da waɗannan irin aiki. Christmas ne, addinin su kenan. Addinin mu, mu kuma ne na musulunci bai yarda a gama Christians da Muslim Muna sallan mu, ba su gama da mu. Ya kuma mu za mu te muna gama da su suna cikin nasin su? Bai dace ba. So muna roka kowa duka, kowane musulmi ya gane da wannan abu bai dace ba. Abun da mu ma muka ji yau ya yi muna amfani kenan. Muka gan ya dace da musulunci. Ya kamar mu yi nisa mu bar su da batun Christian abun su, Christmas su, holidays, mu te beach muna wanka, muna wai muna enjoyment. In ka mutu wajen, me za ka faɗi ma Allah?
Sunana Abdulwakil. Na zo na yi Juma'a a masallacin Alfirdaus. To, abin da na ji a cikin hutuba na doke a cikin shine wai watan da muke cikin ga watan celebration ne. Amma dai kar musulmai su sa kansu cikin celebration nan, domin ya yi kaman Christmas, kuma musulmai bai ci kana celebrate wanga Christmas ba. Amma kuma ba ce kar mu yi celebration ba. Ka iya ka zama da iyalinka, ku yi dafa abinci, ku ci abinci, amma dai ba komi duka, innamal a'mal binniyat. Komi na depend kan niyya da za ka yi. Gashi budewan Alfirdaus Bite ga za a yi cikin watan ga, amma dai komi duka da niyan shi. Niyan da shi yayi da shi nan different da niyan da kai kana tuma yayi da shi.
Jama'a, kusan kawo ƙarshen tambayoyi da muke yi da mutane a cikin gari, mun kai waton gaba na masallacin Alfirdaus. Tare da ni kuma ga babana, zan ji daga shi waton hutuba da ya saulara. Alhaji, Allah ya karɓa.
Allah ya karɓa mana.
Alhaji zai gaya mana sunan shi.
Sunana Zakariya Abdullahi.
Na imani cikin masallacin Alfirdaus aka yi sallah.
Insha Allah, yau an sallah a cikin Masjid Alfirdaus.
Za a yi a tuna dangane da hutuba ko maudu'u da imamu ya kawo mana a cikin wannan masallaci?
Yauwa, yau maudu'u da imam ya kawo shine ya yi magana, imam ya yi magana batun mu'amala da ya kamata mu yi tare da 'yan uwayenmu Kiristoci. Aha. Malam ya yi bayani akan wannan. Don shi mu be very careful, mu san kan da za mu yi mu'amala da su. Aha. Kuma malam ya yi kutuba akan ababe da yawa. Insha Allah. To.
Na gode ƙwarai.
Na gode.
To jama'a, kun ji daga shi ubana, sai ce duka-duka kenan abin da muka iya muka kawo muku wannan rana. Kamar kan da kuka ji da yawanci daga wa'anda muka tambaya irin bayani da suka yi muna, imamansu sun kawo musu zance dangane da biki na Kirsimeti. Haka nan ma ne masallaci da muka ɗauko muku hutuba daga masallaci mai suna Alfurkan da ke cikin Ablekuma Joma. Imamu kuma ya taba wato dangane da biki na Kirsimeti. Da fatan kun shaku da abin da kuka samu, na imani kuma sakiya kuma zai zo a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Tare da ni abokin aikina Muhammad Redwan Bashir wanda ya kula mini muka kawo muku wannan waton hutuba a yau. Sunana Mahmud Abdulmumin, mai gabatar da wannan shiri na hutubar Juma'a akan Gaskiya TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.